Mataimakin shugaban majalisa yana hannun 'yan bindiga. Babban abin ban mamakin da ya karaɗe shafukan sada zumunta, yanda aka wato yi awon gaba da mataimakin majalisa. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta. Al'amarin na ci gaba da ƙara ƙamari game da matsalar tsaron Najeriya. Kar a manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda kafafen sada zumunta ke cewa, a yanzu haka dai Lakurawa sun yi garkuwa da mataimakin shugaban majalisa na jihar Kebbi, wanda suka ce a yanzu haka dai 'yan bindiga da ake zargi da Lakurawa ne sun wato yi garkuwa da mataimakin shugaban majalisa a jihar Kebbi wanda ake ce ma Sama'ila Bagudu. Rundunar 'yan sanda na jihar Kebbi sun tabbatar da aukuwar al'amarin kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito, inda ta ce 'yan bindiga sun auka a gidan wato ɗan majalisar ne da misalin bayan sallar isha'i a hanyarsa ta wato komawa gida. Kakakin runduna na wato jihar, wato CP Nafi Abubakar, ya ce an tura jami'an tsaro domin a ceto wannan ɗan majalisa, ko kuma ce wato mataimakin shugaban majalisa na jihar Kebbi. Rundunar ta sake nanata cewa za ta ci gaba da yunƙuri wajen ganin ta daƙile dukkanin wani shiri na 'yan bindiga da musamman abin da matsalolin da ke addabar wa'innan yankin. To babu shakka, kamar da muka ce, wannan shine abin da BBC Hausa suka wallafa a shafinsu na wato ainihin yanar gizo. Babban abin ban mamaki ne kuma abin tur ne da Allah wadai a ƙasa irin ta Najeriya da suke da cikakken ikon da ake kallon suna da ƙarfin sojoji a nahiyar Afirka, suna ɗaya daga cikin na gaba. Har ma cewa ake suna daga cikin waɗanda idan ana tarzoma ko ana yaƙi ko ana faɗa a wasu ƙasashe, akan tura su domin su kwantar da wannan tarzoman saboda ƙwarewa da gogewa irin tasu. Amma abin ban mamaki, a wannan lokaci, a wannan ƙarni da muke ciki, sai suka zamto ba su da bambanci da wato mata wadda suke a gida, wadda suke irin wato mata irin na ƙauyen nan can ma nesa. Ka san akwai matan ƙauye sun fi kowa tsoro. Sabon abu ma in suka gani za su zo su daje shi su ta kallo saboda mamaki da tsoro wani lokaci. Da irin makamantan waɗannan abubuwan za ka iya auna sojojin Najeriya idan aka auna abin da aka ce suna da shi na ƙwarewa da gogewa. Amma duk da haka mutanenmu sun sani ba wai sun rasa ƙwarewa da gogewa da kuma ƙarfin ikon da za a iya magance duka waɗannan matsalolin ba ne. Wato babban matsalar shine dai kawai munafunci al'umman wasu daga cikin waɗanda suke riƙe da dukkanin madafun ikon, tun daga kan jami'an tsaro zuwa shugabannin ƙasa zuwa sarakuna zuwa wasu daga cikin talakawan, sun zamto sun yadda su sayar da jinanan 'yan uwansu su wato ainihin biya biyan buƙatarsu. Mutum ne za a bashi abin da bai taka kara ya karya ba ya sayar da ran ɗan uwansa. Mutum ne, akwai wani wanda na taɓa kallon wani bidiyo an kama shi ana dukan shi. Babban abin mamaki shine wasu kuɗi ne aka bashi kawai saboda ya je ya kawo hanjin ɗan uwansa ɗan adam. Kuma ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya yi makamantan irin waɗannan abubuwan. Kawai sai a aike shi ya je haɗa baki a sa wani yaro ko wani matashi ko wata mata a samu dai a nemo wannan hanjin a kawo wa wasu, wanda su kuma aikinsu kawai shine su biya kuɗi ko nawa ne a kawo musu wannan hanjin. Shi aikinsu kawai shine safara, ya kawo wa'innan wato ainihin hanjayen. Kaga ya biye wa son zuciya da son duniyarsa. To irin su yanzu irin wannan in ka zo da maganar bandit ai zai amsa. Irin wannan in ka bashi bindiga ma zai amsa ya harba ɗan uwanshi in ka ce za ka bashi kuɗi. To makamantan irin waɗannan abubuwa su ne fa abin da ke faruwa, shi yasa abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Al'ummar ta gurɓace gurɓacewar da ta kai matakin da a yanzu halin da ake ciki gurɓacewar al'ummar ta kai ga ana tunanin ba wata hanya, ba wata ƙofa da za a iya samun rahusa da zaman lafiya a ƙasar nan fiye da an fi kallon mata ma za ta ruguje ne, ta rushe, fitina ta ɓarke sama da sauƙin rayuwa ko kuma sauƙin zaman lafiya. Saboda me? Saboda kowa ya shiga cikin wato ruɗani, talauci ya sa mutane hauka, komai za su iya yi saboda kuɗi. Wannan kawai buƙatarsu kawai yake so ya biya shi, shi kenan, in dai ka biya masa buƙatarsa kowa ma ya mutu. Wannan shine abin da ya jawo lamarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kuma wannan matsalar sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro, kowa yana ciki. So wato shuwagabanni, kamar yadda gwamnan jihar Katsina ne ya taɓa faɗi, ya ce babu wani nau'i na mutane da ba a gani ba. Maza, mata, yara, manya, malaman addini, malaman waye, duka babu wanda ba a samu da hannu, sarakuna.
'Yan siyasa duka babu wanda ba a samu a ciki. Duk wani wanda kake gani da wanda aka faɗi da wanda ma ba a faɗi ba suna ciki. To kaga babu abin mamaki idan kaga abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi.